Za ka iya neman komai. Kullum in aka faɗi zaman lafiya, ba wanda muke tunowa sai hukuma. To, tuno hukuma ba laifi ba ne, amma kowane mutum ɗaya, namiji ko mace, yana da wata gudunmuwa da zai bada don wanzar da zaman lafiya. Domin matsalolin tsaron ba wai daga dabbobi suke ba, daga mutane ne. In ka ji mutum ya ce yana tsoro yau, ba kura yake tsoro ko zaki ko wani abu ba, abin da yake tsoro sai mutum ɗan uwan shi. Mutum dai wannan yanzu da muka haɗu muke gaisawa, muke zumunci, muke jin daɗi, to su ne tunaninsu ya lalace, ya zama muna jin tsoron su. Yau inda matsala ce ta dabbobi, irin kuɗin da ƙasar Najeriya take cusawa a hanyar tsaro, da tuni an magance matsalar. To amma matsala ce ta mutum wanda za ku iya rayuwa da shi, amma yana da ruhi na ta'addanci, amma ba ka iya ganewa. Sai a yi bincike. Ko zuciyar shi aka ɗauko aka yanka aka duba ciki, ba ka iya gane cewa munafiki ne. Sai ta hanyar bincike kawai za a iya ganewa. So a cikin takaitaccen saƙon shi ne, mu tuna kowane mutum a inda yake zaune yana da hanya da zai iya kawo zaman lafiya, domin ɗan adam ɗin da ya lalace ya zama matsala yana da source, akwai ta inda ya zo duniya. To kafin ya girma har ya yi laifi, jami'an tsaro su kamo shi, ya kamata source ɗin shi wani ƙoƙari suka yi akan ruhin shi ya gyaru, ya zama mutumin kirki, kar ya zama ƙalubale ga mutane. Kar mutum ya ɗauka idan matsala ta tsallake shi shikenan ya tsira, ba haka ba ne. Matsala ce ke girma ta dawo ta ƙara lulluɓe. Duk inda kaga mutane suna gudun hijira, ‘ya'yansu ne da ƙannansu da yayunsu suka lalace har suka kore su daga garin, suka koma ‘yan gudun hijira. Da sun yi abin da ya kamata, suka taka musu birki tun suna ƙanana, da matsalar ba ta zama haka nan ba. Saboda haka a nan akwai abubuwa guda biyu zuwa uku masu muhimmanci wanda matuƙar aka magance su, to hanya ce ta wanzar da zaman lafiya. A cikin takaitaccen lokaci shi ne matsalar sana'a ta samar da aiki. Duk inda mutum yake, yi tunanin ya zai yi ya wanzar da wani abu mutane da za su riƙa samun taro da kwabo, domin da talauci da jahilci in suka haɗu, to an daina tunanin halak, kowa zai yi tunanin ya zai yi rayu ne kawai. So saboda haka ina son dukkan mutumin da ya halarci wannan wuri ya zama jakada a wurin sauran al'umma, ya isar masu da sako cewa in aka samu zaman lafiyar nan, kowa ta shafe shi. Domin in matsala ta faru, ta kan shafi kowa ne, kamar yadda ya ce, واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Kan mu kare abubuwan mu aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, akramakallahu, kuma muna godiya sosai da wannan jawabi naka. Allah saka da